Dakarun rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumin nasarar da aka jima ba samu ba wurin kashe dubbannin 'yan bindiga da kuma tarwatsa maɓoyansu tare da kashe wasu manya-manyan shugabannin 'yan bindiga. Tarin 'yan bindiga dai sun bakunci lahira a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara, yayin da rundunar sojojin Najeriya suka kai wannan sammaman su kwato ɗaruruwan babura da kuma dabbobi masu yawan gaske tare da tarin makamai. A halin da ake ciki dai, al'ummar ƙaramar hukumar Bukkuyum da kuma Gumi a yanzu haka dai suna cike da farin ciki da kuma wasu mazauna yankunan jihar Zamfara. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan masu sauraro, muna so don Allah da ku tsaya ku saurari wannan gagarumin nasarar da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin hallaka tarin 'yan bindigan da suka jima suna addabar ƙasar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe tarin 'yan bindiga a wani sammamin da suka shafe kwanaki biyu suna kaiwa wani daji kusa da wani gari da ake kira Gadar Zaima a ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Aikin wanda aka yi cikin nasara ya yi sanadiyar kwato babura fiye da guda 100 da kuma shanaye kimanin guda 600, lamarin da ya haifar da gagarumin farin ciki a faɗin garuruwan da ke ƙananan hukumomin Bukkuyum da kuma Gummi. Garuruwan da ke ƙananan hukumomin biyu sun fuskanci yawan har-hare da kuma garkuwa da mutane a 'yan makonnin baya-bayan nan da suka shuɗe. An kashe mutane da dama sannan an fatattaki mutanen ƙauyuka da dama sakamakon mummunar farmakin da madugun 'yan bindiga mai suna Buzu ya ƙaddamar. Mazauna yankin sun bayyana cewa dakarun sun kama wasu guggun 'yan fashi da makami da suke korar dabbobi masu yawan gaske. Wani mazaunin yankin mai suna Usman ya ce, 'yan bindiga na fitowa daga wani gari da ake kira Zugun Kebbe a kusa da iyakar jihar Sokoto da wani daji mai suna dajin Ɗan Marke lokacin zazzafin arangamar da ya ɓarke. An kashe dubbannin 'yan bindiga kuma an bar garokinsu zube a wajen tamkar kayan wanki a nan gurin da aka yi artabin da su, domin a halin da muke kawo muku wannan rahoton, tarin garokin 'yan bindigan yana nan a can a zube. Kimanin kilomita 1 ne kusa da hanyar Anka Aki Tagwas Gumi Zuru, an kashe wasu daga cikin miyagun lokacin da suka dawo kwasar gawarwakin takwarorinsu. Wato dai sojojin sun samu nasarar ne a daidai lokacin da suka kashe wasu daga cikin 'yan bindigan, sai suka samu guri suka fake, domin sun san wasu 'yan bindigan za su zo kwasan gawarwakin 'yan uwan nasu 'yan fashin dajin. Nan take dai jami'an tsaron suka kara buɗe musu wuta. Haka zalika, rundunar sojojin ba ƙaramin samun nasara suka yi ba, domin sun kwato babura fiye da guda 60 da aka kwato daga hannunsu, sannan an gano tulin babura da dabbobi da kwato suna shiga garin Gumi, yayin da mazauna yankin ke jinjina wa sojojin. Wato dai mazauna yankin sun ga tarin dabbobi da kuma babura da rundunar sojojin suka samu nasarar kwatowa daga hannun maharan. Sai dai an gargaɗi mutanen da ke zuwa wajen da aka yi arangamar don kallon matattun 'yan bindigar da su janye yayin da ake tsoron mayaƙan na iya sake shiri da kuma dawowa. Wato dai yayin da mutanen ƙauyen suka fuskanci tabbas wannan ba ƙaramin abu ba ne na farin ciki, su ma dai suka ce ya zama dole su je su ba idanunsu abinci domin su je su kalla irin tarin gawarwakin mutanen da suke kashe su binjib a ƙasa. Nan take dai mutanen wannan yankuna suka fara garzayawa gurin da aka yi artabun domin ganin tarin gawarwakin 'yan bindigan da sojojin suka samu nasarar kashewa. Amma sai dai daga bisani kuma rundunar jami'an tsaro sun gargaɗi mutanen ƙauyen akan cewa da su daina garzayawa zuwa guraren, sakamakon kar 'yan bindigan su sake yin shiri su sake dawowa, domin tabbas idan suka dawo fa akan mutane za su ce za su huce. Shi yasa dai aka gargaɗi mutane da su daina garzayawa. Tabbas rundunar sojojin Operation Hadarin Daji sun samu gagarumin nasarar ne a yankunan jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Bukkuyum da kuma Gumi. A halin da ake ciki da yanzu dai al'umma suna nan suna zaune cikin farin ciki da kuma bukukuwan gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu wurin kashe dubbannin 'yan bindigan da suke hana yankunan zama lafiya. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan wannan gagarumin nasarar da rundunar sojojin suka samu akan 'yan fashin dajin da suka jima suna addaban mutane. Muna.
Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment.